متحبلا. وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا. وقارئه المرضي.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna sake godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da sake samun damar daunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Hirzul Amani wa Wajahu Tahani, littafin da aka fi sani da Ash-Shatibiyya, wallafawar malamin musulunci wato Abul Qasim Shatibi Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, littafin da ke karantar da mu kirawoyin Alkur'ani mai girma guda bakwai. Yau muna wato 19 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau shekara 1443, daidai da 26 wato ga watan tara, haihuwar Annabi Isa shekaru 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana muwafaka da dace. Idan ba mu manta ba, a cikin darasin yau muna zama na 16. Ba mu gushe ba a cikin mukaddima a inda Imam Shatibi rahimahullah ta'ala yake wato zayyano makaranta da ainihin ɗalibansu. Baki daga gaba yake cewa: wa Hamzatu ma azka min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattila. Wato Hamza ma azkahu, kai mutum ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa tsarkin zuciya da kuma tsarkin ayyuka da kirki. Mutum ne mutawarri'un, wato mai tsantseni, mai takatsantsan, gudun duniya da neman lahira. Yana cikin wanda ake cewa walisa ala qur'anihi muta'akkila. Imaman, shugaba ne na addinin musulunci, saboda hafizin Qur'ani ne, don haka fa hafaza kullu hafizin imamu. Lil Qur'ani murattila, mutum ne makaranci ga Alqur'ani mai girma. Wannan bayanin kuwa ya nuna cewa lallai Imamu Shatibi ya bashi wannan yabon da wannan taken saboda abun da aka samu tarihin rayuwarsa, saboda yawan karatu Alkur'ani mai girma, ba a taɓa girsuwarsa ba. Duk sanda ka sallama ma Imamu Hamza, duk sanda zaka haɗu da shi, zaka samu yana karanta Alkur'ani mai girma. Shi lil Qur'ani murattila, mutum ne wato makaranci ga Alkur'ani mai girma. Hamza dai shine Hamza ibn Habib Az-Zayyat ibn Umara Az-Zayyat At-Taimi, maula Bani Ijil, wato dan Umara Az-Zayyat, wato kawai mai hulɗa da harkar mai kenan, At-Taimi, dan kabilar wato Bani Taim, kamar da Imam Shatibi a wani wuri yake yabansa, yake cewa sarra taiman wa qurun thanahu sarra taiman, wato saboda idghamin da ya ruwaito na hal da bal a cikin wasu haruffa aka ce sarra taiman, wato ya ƙayatar da, ya faranta wato rayuwar ƙabilar da ya fito a cikinta, saboda lalle sun samu wato wakili, sannan kuma sun samu tauraro wanda ya haska wato wannan ƙabilar tasu. Kunyatuhu Abu Umara, ana ce masa Abu Umara, wa huwa min nasli Aktham ibn Saifi Hakim al-Arab, yana cikin tsatson wato Aktham, wanda yake ɗaya daga cikin ma'abota hikima a cikin wato Larabawa. Kana yajlibu zaita min Hulawan ila Iraq. Daga cikin abin da yake shine sana'ar mai, yana jawo mai daga Hulawan zuwa Iraki, shi yasa ake ce masa Az-Zayyat, wato wannan mai hulɗa da harkar wato sai da mai. A athna alaihi al-akabir, manya manyan magabata sun masa yabo, yabo na alkhairi, yabo na ainihin wato darajantawa, kamar Sufyanu Thauri da Sharik ibn Abdullahi da sauransu. Dukansu sun ainihin yaba shi, sun yaba ƙarfin hardarsa da kuma yawan karatunsa da kuma kirkinsa da kuma tsantsaninsa da gudun duniya. Walam yusaf ahadun min al-qurra'i bima wusifa bihi min az-zuhdi wal wara. Ba a siffanta wani ba daga cikin makaranta Alqur'ani irin abun da aka siffanta shi da shi na ainihin zuhudu, gudun duniya da kuma takazantsan a cikin wato al'amurra, wa taharrus, da kuma har yanzu kiyayewa da ɗaukar mataki an akhdhil ujrati inda ko ala ta'allumi al-Qur'an al-Karim, game da karɓar wata ujra, wato karɓar wata lada ko karɓar wani reward ko kuma karɓar wani wato tukuici akan karantar da Alqur'ani mai girma kawai fi sabilillahi, ba tare da neman wani abu ba. La nuridu minkum jaza'an ne wala shukura. To don haka ya samu wannan wato yabo din.
Karantar da Alƙur'ani, bayani ya gabata akan shin karantar da Alƙur'ani a biya ka halatta ne ko ba halatta ba ne, shin ya kamata ko bai kamata ba, shin meye matsayinsa a shari'ar Musulunci? Idan an duba ɗaya daga cikin kasusuwan da suka gabata, wato za a ji bayanan da malamai suka yi dangane da wannan. Amma dai magana mafi inganci, mafi rinjaye shine idan akwai buƙatar karɓa ɗin, wato ana iya karɓa, saboda Annabi sallam a lokacin da bawan Allah ya je ya yi ruƙiyya ga wani bawan Allah da ainihin wato maciji ya sara, da aka bashi wani abu da ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallam bai yi masa inkari ba, har ya ce ma ina nawa rabon a cikin abun da aka samu na ainihin karanta Fatiha da ruƙiyyar da aka yi ma bawan Allah da wato maciji ya sata, abin nan ya sara wato a wannan yankin. Wasu suka ce da wannan dalilin ya nuna kenan idan akwai buƙata ana iya karɓa. Amma shi Annabi sallam da yawa Allah yana cewa ya ce mutane wama as'alukum alaihi min ajr, ba zan tambaye ku lada ko neman wani abu ba akan abin da nake karantar da ku na Alqur'ani da kuma addinin Musulunci. Har ma Allah yake cewa am tas'aluhum ajran fa hum min maghramin muthqalun, ko lada kake tambayar su ko wani tax kake nema su biya ka sai ya zama wurin biyan abun da musu nauyi. A ba don haka ba ne. To duk wannan dai bayani filla filla ya gabata insha Allah. Idan aka dibi wa'annan ɗaya daga cikin wato kasusuwan na baya, za a samu cikakken bayani game da wa'annan abubuwa da kuma abin da malamai suka yi magana wato akai. Allahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Isnadu qira'atihi an Ibn Mas'ud, wato Hamza Az-Zayyat, isnadin qira'arsa ta Alqur'ani mai girma ta dangane ne ga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam. Kana yakhtimu al-Qur'ana fi kulli shahrin 25 khatma. Lokacin da yana nan yana sauke Alqur'ani mai girma su wurin 25 a cikin wata ɗaya. Kai ka duba ka gani malam. Har suke cewa abun nan a bai bacci da yawa, ya fi yawan karatun Alkur'ani fiye da bacci. Yana cikin bayan Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yabo, yana cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wato su kaɗan ne, kaɗan ne daga cikin dare suke bacci, kuma in sahur ya zo, ma'ana in lokacin asuba ya jijjihi ya zo, sai su miƙe su ci gaba da istighfari da neman gafarar Allah da neman yahuwar Allah da neman sulhu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana imamun nasi fil fara'id, abun nan wato mutum ne wanda yake imam, shugaba ne na ainihin al'umma akan abun da ya shafi ilimin wato rabon gado, ilimin nan wanda za a iya cewa riyadiyat ne, amma kuma sai ga ɗalibai da yawa suna gudu, suna tsoro, suna gujewa saboda dibin matsaloli da kuma wahalhalu da lissafe-lissafe da ke cikin harkar gado. Amma duk wanda ka ga yana son gado, to ka tabbata yana da basira, yana da fahimta, yana da kuma ganewa don masu ne. Saboda haka Imamu Hamza Az-Zayyat wato a lokacin da yana raye shine imamun nas a cikin jama'ar, wato a cikin ƙarni ko kuma cikin jama'ar da yake a cikinsu a wannan lokacin. Imam Hamza saboda yawan karatunsa ne, mutanen Kufa a lokacin da aka yi wata annoba wata shekara, don Hamza kamar yadda bayani ya gabata yana cikin 'yan Kufa, makarantar Kufa. Malam Shatibi yana cewa wa bil Kufati gharra'i minhum thalathatun adha'u faqad da'at shadan wa qaranfula. Kufa ɗin nan mai daraja, Kufa ɗin nan mai haske, tana da mutane guda uku cikin makaranta. To daga cikin su ne ke da Hamza. Wa Hamzatu ma askahu mutawarri'in imamun saburan lil Qur'ani murattila. Mutanen Kufa aka ce annoba ta barke a wasu yankuna, suka ce a ba ta isuwa Kufa ai. Ina annoba, amai da gudawa, bala'i, tashin hankali, matsaloli su shigo garin Kufa ba zai yi ba, alhali Imamu Hamza na cikin garin Kufa. Saboda mi? Saboda karatu. Masha Allah tabaraka ta'ala. Karatu da Qur'ani, yin shi dan Allah, jajircewa game da shi yana kauda musibar wato tadahar, musibar zamani da ke iya saukan ma wato al'umma. Dama shi makaranci Alqur'ani kamar yadda Imam Shatibi yake faɗi a wani wuri, huwa al-mujtaba yaghdu ala an-nasi kullihim qariban ghariban mustamalan mu'ammala. Shi makaranci Alqur'ani wato yaghdu ala an-nasi kullihim, yakan waye gari a cikin mutane gabaki ɗayan su, qariban ghariban, bako bako, don kowa na ɗare ɗare da shi, saboda dibin ba a son harkokin abin nan, harkokin sharholiya da kuma jin daɗin rayuwa da kuma bajewa da shaƙatawa da shi ba, saboda an san ba wannan gefen yake ba. Sannan ghariban, sannan abin nan gariban makusanci, gariban kuma bako bako, sannan mustamalan, kowa na neman mailansa, Zuwa ga abin da kowa na neman jawo shi ga jiki saboda abin da ake fata gare shi na karatu da kuma doyan alkhairi. Mu'amala kuma kowa ana fatar, ana sa ran, ana tunanin samun alkhairi ta hanyar wato a karatunsa. Hamza Az-Zayyat, yan uwa musulmi, ɗaya daga cikin makarantan Kufa kuma wanda aka siffanta da siffanta ba siffanta kowa ba daga cikin makarantar da na Alƙur'ani ga baki ɗaya, babu shakka wato ya kai matuƙa a wurin kirki da kuma nagarta da kuma wato tsantseni da taka tsantsan da kuma wato abin da shafi jajircewa ga addinin musulunci da kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Ramzinsa a cikin Shatibiyya shine fa'un. Musulmi Imam Shatibi ya yi wani tsari wanda suka ma ɗaliban ilimi domin sauƙin kiyaye makaranta da kuma ruwayoyinsu da yadda suke karanta lafuzan Alƙur'ani mai girma ta hanyar amfani da wasu haruffa a matsayin wakilan waɗannan makarantar. Don haka fa'un ita ce ta Hamza ibn Habib Az-Zayyat. Kamar zaka ce yana cewa: "Wa wasluka bayna surataini fasahatun", ka sadar tsakanin surori guda biyu a cikin fasaha. Da ya mace kalmar fasaha, yana nufin Imam Hamza ne mai ramzan fa'un. Sannan bayan wannan kuma yana ishara zuwa ga cewa fasaha ce haɗe sura da sura ba tare da bismillah ba, don ba kowa ne ke iya haɗe ƙarshen wata sura da farkon wata sura ba ba tare da wato ya yi kure a wurin furta wato lafazan ba, don wata surar tana karewa da tanwini, a inda wata surar za ta fara da al ta ainihin ma'arifa. To idan hakan ta faru, yaya za ka ce misali "Inna Allah bi kulli shay'in alimin", daga nan sai farkon suratul An'am? Shin za ka ce alimul hamdu ne ko yaya? Aliminil hamdu. To sai ka sani fasjudu lillahi wa'budu, bayan sai iqtarabat sa'atu. Yaya zaka haɗe wannan wurin? Fasjudu lillahi wa'budu iqtarabat sa'a. Kaga wannan dole sai fasaha, wannan dole sai wanda ya san wato fuskoki da yadda ake furta lafuzzan Larabci da ma Alkur'ani mai girma. Don haka kira'ar Hamza kenan, wato Az-Zayyat. Akwai ɗalibansa Khalaf wato da Khallad. Ɗalibansa Khalaf da Khallad. Khalaf shine Ibn Hisham Ibn Talib al-Bazzar, wanda ya rasu wato a Baghdad. Abu Muhammad, wanda shi kuma a cikin Shatibiya yana da ramzin wato Dadun. Bayan Khalaf akwai Khallad. Ba kowa bane Khallad face wato Khalid a sunansa da aka fi saninsa da shi, ko kuma wanda jama'a da suka yi zamani shi suke kiransa, shine wato Khallad ibn Khalid as-Sayrafi. Khallad dan Khalid as-Sayrafi rahimahullahu ta'ala. Ana cewa Khallad, ana cewa Khulaid. Don haka duk yana cikin wato sunayen ko kuma ana cikin abubuwan da ake kiran wato Khallad da shi. Khallad da Khalaf kai tsaye ne suka roito ga Hamza? Wasu malamai suka ce a'a, ba kai tsaye ba ne. Babu shakka akwai Sulaim, ɗaya daga cikin ɗaliban shi Imam Hamza ɗin, wanda ya yi karatu ga Hamza, su kuma suka yi karatu gare shi, amma kuma su Allah ya shaharat da wannan kira'ar ta Hamza. Sulaim shine Sulaim ibn Isa ibn Ghalib ibn Amir al-Hanafi, yukanna Aba Isa, ana ce masa Aba Isa. Kana min adbatin nasi li harfi Hamza, yana cikin mutane mafi wato iya furta tantance wato karatun wato Hamza. Hamma Hamza ne ya kasance idza ja'ahu Sulaimun, ya Sulaim yazo, yaqulu li ashabihi: "Tahaffazu, faqad ja'a Sulaim." Kai kafa kafa, kowa ya kula, a bada wuri ga ainihin Sulaim nan ya zo, wanda ya rasu shekara ta 200 wato da 29 shi Sulaim ɗin. Wasu malamai suke cewa a'a, Sulaim ɗin nan wato ba wai a su Khalaf da Khalaf sun yi karatu wurinsa ba, a'a, shi karan kanshi Sulaim ɗin wato da shi da su Hamzan, wato da shi da Khalaf ɗin da Khallad, kowannen su ya yi karatu ne ga Hamza. Saboda a cikin baitin Shatibiya da ya magana Sulaim ɗin nan, babu yadda aka faɗi cewa Wato abin nan ba dole ba ne a faɗi cewa ba dole ne ba a iya fahimtar cewa ga Hamza suka yi karatu abin nan, ba su yi karatu wurin Hamza ba, saboda yana cewa ne rawa Khalafun anhu wa Khalladun alladhi rawahu Sulaimun mutqanan wa muhassala. Khalaf ya rawaito gare shi da Khallad suka ruwaito abun da Sulaim ya ruwaito. Shine wasu malamai suke cewa babu shakka wannan baitin bai nuna cewa Khalaf da Khallad sun yi karatu ga Sulaim ba, a'a, yana nuna cewa Khalaf da Khallad sun ruwaito abun da shi Sulaim din ma ya ruwaito a wurin Hamza. Akwai wanda suka yi ishara suka nuna wato wannan din. Bayan wannan, yawa musulmi, wato Hamza na da usulubi a wurin karatunsa, ma'ana Khalaf da Khallad akwai asalib, akwai hanyoyi, akwai yadda suke ainihin suka ruwaito kalmomin su na Alkur'ani mai girma a wurin furta su. Akwai usul, akwai farsh. Daga cikin usul, abun da shafi maddodi, idan ka ɗauki munfasil da muttasil, Hamza yana harka shidda shidda ga maddul munfasil da maddul muttasil, kamar dai da Warshu ke yi, kamar da ɗaya daga cikin muharriruna yake cewa wa munfasilin ashbi li Warshin wa Hamzatin ka muttasilin. Munfasil da muttasil ka ja su da kajance ishba'i a cikin harkar tajwidi, magana ce ta ajamar da ta kai harka shida. Yauwa, abin da malaman, abin da ake cewa alifin ishba'iyya a wato wa'anda suke koyon harufa. To da an zo wurin tajwidi, da kaji an ce ishba' maddan mushba'an, ana magana cewa ka ɗebi numfashi ka ja ta harka shida. Don haka Hamza yana jan wato kusan harka shida ne ga maddul munfasil da kuma maddul muttasil. Bayan wannan, Hamza idan aka samu sakin mafsul, wato aka ɗaure harafi ƙarshe, sai aka samu Hamza ya biyo bayan wannan wato harafin, to Hamza na yin abun da ake ce ma saktu. In na ce Hamza, ma'ana Khalaf da Khallad. Khalaf a wurare da yawa, shi kuma Khallad a wasu wurare. Ma'ana Khalaf ya fi Khallad yawan wurare, yawan inda ake yin sakatoci. Misalin sakata, man amana billah, ya ce man amana billah. Duk inda Warshi ke yin nakal, duk inda Warshi ke yin manamana, qad aflaha, manutiya, to Khalaf idan ya zo wurin yana yin sakt, matuƙar wato zai wuce da karatu na gaba. Sai in ya tsaya wannan wurin ne zai yi nakal ɗin kamar yadda wato Warshi ɗin ke yi. Al'ard, idan Warshi ce al'ard, Khalaf da Khallad za su ce al ard, su ɗan yi sakata ɗin nan takaitatta sakta wadda ba sai an yi numfashi wato dogo ba. Bayan wannan, Hamza na da idgamomi wurare da yawa. Wasaffati saffa, to yana shigar da wannan a ta'un a cikin wannan sauran daga ba ce bismillahir rahmanir rahim wasaffa saffa fazzajira zajra, misali wal adiyat dabha. Idris su yake yi. Don haka wannan shine wato Hamza. Bayan wannan yana ishmami da yawa, kalmar sirat mai alif da lam da wadda bata da alif da lam, zai mai da wannan sadun wata zayun wato mai tafkhimi ta ihdina sirata. Haka nan kalmar alaihim zai ce siratal ladina an'amta alaihum, da alaihim da ilaihim da ladaihim duk ke alaihim, alaihum, ladaihum da sauransu. Haka nan idan sadun ya zo sakinin kafin dalin, to har yanzu ishmami yana yin sa. Asdaqu sai ce asdaqu, waman asdaqu min Allah haditha yasduru nas thumma hum yasdifun. Shine abin da ke cewa wa ishmami sadin sakinin qabla dalihi ka asdaqu zayan sha'a wartaha ashmula. Na Hamza da Kisa'i, amma dai wato Hamza ya yi wannan. Bayan wannan tashilin hamzoji idan ya wakafi gare su, sannan kuma wato akwai wasu lafuzza wanda kai tsaye canji ne. Kalmar sukara zai ce mata sakra, ko kuma ce sakre, sukara ma'an sakra, zai ce Wa taran nasa sakri. Haka irin su an kana za malin wa banin, ce an kana za malin wa banin. Wurare da yawa suna nan, saboda haka lokaci ba zai ba da ba. Dama dai wannan ishara ce kawai kafin a shiga asalin kira'ar wato Hamza din. Da fatar Allah ya ƙara ganar da mu, ya ƙara azama ga tafarkin shari'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.